Idan masu kallo da saurare ba su manta ba, a darasinmu da ya gabata muna kan yin bayani akan al'aqdu, wato hulɗa, da kuma rukunanta da sharɗanta kamar yadda malaman suka kawo mana. Darasinmu na baya mun tsaya a daidai inda malaman suke bayani akan asiga, bayan sun ambaci rukunai guda uku na al'aqdu, wato hulɗa. Wato hulɗa ta kasuwanci ko hulɗa ta cinikayya ba ta yiwuwa sai an samu rukunai guda uku. Wato rukuni na farko shine waɗanda suke ƙulla wannan hulɗa, wato shine ɓangarori guda biyu, mai siya da mai siyarwa, ko mai bayarwa da mai karɓa, ko mai ba da haya da mai karɓa haya. Rukuni na biyu shine abin da za a ƙulla wannan hulɗa a kansa, wato abin da za a siyar, ko abin da za a ba da haya, ko abin da za a bayar kyauta. Sharaɗinsa kamar yadda ya gabata shine sai ya zamanto cewa mai tsarki ne, mai amfani ne, kuma ya zamo mallakar wanda zai ƙulla wannan hulɗa ne. Rukuni na uku shine siga, ita ce wadda muke bayani akai. Siga kamar yadda muka yi bayani a darasinmu da ya wuce shine yanayin yadda za a bayar, wato ta yadda mai siye zai ce na siyar maka, mai siye kuma zai ce na karɓa, ko mai ba da haya zai ce na baka haya, mai karɓa zai ce ni kuma na karɓa. Wannan siga kamar yadda malamai suka faɗa shine sai an samu al-ijab wal qabul. Ijabi shine bayarwa daga mai siyarwa, qabuli kuma shine karɓa daga mai karɓa. To malaman suka ce hal tanaqidu al-uqud bil mu'ata, shin ana iya ƙulla hulɗa ta kasuwanci ta hanyar miƙawa da karɓa? Ba magana kenan. Ittafaqa al-fuqaha, malaman fiqh sun yi ittifaqi alan iqad al-aqd bil qawl, ta cewa a hulɗa ta riga tana ƙulluwa ta hanyar magana. واختلفوا fi iqadihi bil mu'ata, amma sun samu saɓani, shin hulɗa tana ƙulluwa ta hanyar bayarwa da karɓa? Bi an yuqaddimu al-ba'i'u as-sil'a, ta yadda mai siyarwa zai miƙa haja, wa yuqaddimu al-mushtari ath-thaman, mai siya kuma zai miƙo kuɗi, min ghairi suduri qawlin min ahadin minhuma, ba tare da fitowar magana daga ɗaya daga cikinsu ba. Wa mislu zalika, misalin wannan, fi waqi'in al-mu'asir, a wannan lokacin namu, ajhizatul hasib al-ali, wato kwamfutoci, allati tuda'u fiha sila, waɗanda ake baza haja a ciki, wifqa tartibin khas, a bisa wani tsari keɓantacce. Wa ya'ti al-mushtari, mai siye kuma ya zo, fa yakhtaru ma yasha'u, sai ya zaɓa abin da yake so daga cikin irin wannan kaya, min hadhihi sila'i, daga cikin irin waɗannan hajoji da aka saka a cikin wannan kwamfuta. Summa yad'u thamanu, sannan ya sanya kuɗin da ya siya, fi makanin mu'ayyan, a wani guri ayyananne, fatuqaddimu lahu sil'a bi tariqatin aliyya, sai kuma a gabatar masa da wannan sil'a da ya siya ta wata hanya ayyananniya, ko ta hanyar kwamfuta, ko ta hanyar kawo masa gida, da sauran hanyoyin da ake yi. Wasahihu alladhi alaihi aljamhur, sahihin zance da malamai suka tafi akai shine jawazu zalika lima ya'ti, halaccin irin wannan hulɗa saboda abin da malaman za su kawo mana. Wato bayani akan cewa siga shine faɗar nasiyar maka da kuma faɗar nasiya daga mai siya. To yaya hukuncin cinikin da ba a furta wannan siga ba, an miƙa ne kawai an karɓa? Sai malaman suka ce mana kamar irin yanayin kasuwancin da ake yi yanzu ta hanyar website na kwamfuta. Yanzu misali a nan Najeriya muna da irin su Jumia, Irin su Konga da ire-iren sauran kamfanoni da suke irin waɗannan hulɗoɗi. In misali mun ce a ƙasashen waje ne, irin su Alibaba da sauransu, irin waɗanda zaka ga cewa ana sa haja ne a website ɗin. In ka shiga ta hanyar wayarka ko ta hanyar kwamfutar ka, za ka ga kayan da kake so da kuma kuɗin kayan, wanda kai kuma bayan ka zaɓi wannan kaya, za ka iya biyan wannan kaya ta hanyar katinka ko ta hanyar transfer ta internet banking ko da sauran irin hanyoyi da aka tanada, wanda za ka iya tura wannan kuɗi su fita daga cikin akawun ɗinka su shiga cikin akawun ɗin wannan kamfani, wanda kaga bayan ka biya wannan kaya ya zama naka. Shi kuma wannan kamfani shi zai kawo maka wannan kaya, ko ta hanyar idan misali ya zamanto abin da ka siya hidima ce. Sau da yawa ana iya siyan hidima kamar irin su Facebook ko irin su sauran mawaƙi tawasul ijtima'iyya, wato sauran kafafen sadarwa na zamani, waɗanda ana iya siyan hidima ko kuma a sai kati na magana, ta inda ba kuɗi zaka tura ba, kawai zaka buɗe kwamfuta ne ko zaka buɗe wayarka ka sai wannan hidima a turo maka. Kaga an yi ciniki kenan, kai ka sai wannan hidima, su kuma sun baka wannan hidima. To menene hukuncin irin wannan hulɗa a shari'ar musulunci? Malaman suka ce irin wannan hulɗa da za a siya a siyar ba tare ma da an ga mai siya ba, kuma ba tare da an yi magana da shi ba, za a aje kuɗi ne a ɗauka. Suka ce wannan hulɗa ta inganta lima ya'ti, saboda abin da za su kawo. Anna haqiqatal bay', wato haƙiƙar ciniki al-mashru'u wanda shari'ar musulunci ta sani shine me? Mubadalatu malin bi malin, wato shine musanyan dukiya da dukiya an taradin, ta hanyar yarda. Walam yuthbit, bai tabbata ba, fi dalalati ala zalika lafzun muayyanun, wato bai zo ba wani lafazi ayyananne gurin nuna cewa nasiya ko nasiyar. Fi shar'i, a shari'ar musulunci, fa wajaba ruju' ila al-urf, dan haka ya zamo wajibi a koma zuwa ga urfi, zuwa ga al'adar abin da mutane suka saba da shi. Wato shari'ar musulunci bata zo ta ce ga wani lafazi da ya zamanto dole a yi amfani da shi gurin nasiyar maka ko gurin nasiya ba. Babu wani nassi da shari'a ta kawo wanda dole shi za a faɗa. Suka ce don haka yana komawa zuwa ga abin da al'umma suka yadda da shi cewa wannan shine siga ta ƙulla hulɗa. Wato misali, a bisa al'ada kamar yadda aka saba ta ciniki shine in za ka ciniki a intanet, daga inda ka danna ka tura kuɗi, alamar kenan mai ka siya. Shi kuma daga inda kuɗi ya shiga cikin akawunt ɗin mai siyarwa, alamar kenan shi kuma ya karɓa ya siyar maka. Adamu thubutu ishtirat al-ijab wal qabul al-qawli fi an-nusus ash-shar'iyya, wato babu wani nassi da ya zo na shari'ar musulunci wanda ya wajabta cewa dole sai an samu siga ta magana ta cewa na siyar maka, na siya. Walau kana shartan, da a ce sharaɗi ne sai an samu magana, la nassa alaihi, da shari'ar musulunci ta kawo mana wannan nassi. Da haka babu wani nassi a shari'ar musulunci da ya ce dole sai an samu magana na cewa na siyar maka, na siya. In na zo na miƙa maka kuɗi, ka karɓa, ka ɗauko haja ka miƙo min, wannan yana nuna cewa ni na siya, kai kuma yana nuna cewa ka karɓi kuɗi ka bani, yana nuna cewa kai ma ka siyar. Babu sharaɗin sai an samu magana. Suka ce abu na uku, tabayu'un nasi fi aswaqihim, wato mutane sun dinga ciniki a kasuwanninsu bil mu'atati, ta hanyar bayarwa da karɓa, fi mukhtalaf al-a'sar, wato a mabambantan lokuta, bi ghairi nakirin, ba tare da wani wanda ya musu inkari ba.
Don haka suka ce fakana ijma'an, don haka ya zamanto ijma'i. Wato mutane sun daɗe a kasuwannin musulmi tsawon lokaci suna kasuwanci ta hanyar miƙawa da karɓa, ba sai an samu magana ba. Don haka wannan ijma'i ne kamar yadda malamai suka faɗa, kasancewar musulmai sun daɗe suna wannan hulɗa a kasuwancinsu, ba a samu wani wanda ya yi inkari ba. Malaman suka ce wannan ijma'i ne na musulmi akan cewa wannan hulɗa ta siye da siyarwa ta hanyar miƙawa da karɓa ta halatta a cikin shari'ar musulunci. Wannan ke nuna mana shumuliya ta shari'ar musulunci da dacewarta da kowanne zama da kowanne lokaci da kuma kowanne lokaci da kuma kowanne zamani. Wato babu wani sabon abu da zai zo a zamani wanda zaka ce babu hukuncinsa a shari'ar musulunci, sai dai in ba a tambayi malamai ba, sai dai in ba a duba littattafai ba. Shari'ar musulunci ta tanadarwa wannan abu hukuncinsa. Don haka duk wani kalar ciniki da zai bullo ta hanyar intanet ko ta hanyar social media ko ta hanyar yanar gizo-gizo ko ta hanyar wayoyi, ta hanyar tura message da sauran irin abubuwa da zamani ke zuwa da su, babu kalar wani ciniki wanda shari'ar musulunci bata tanadar masa hukuncinsa ba, sai dai idan ba a tambayi malamai ba, sai dai kuma idan ba a duba littattafan musulunci ba. Za mu je hutu na rabin lokaci. Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.